Ɗabi'u koyawa ake yi. Kamar yadda a soyayya idan kuka taso kana nuna mata tausayawa da meye da me da kulawa, ita ma ko bata iya ba a haka za ta ɗauka. Ko don ba komai, ko don irin ka gane, ko don irin kamar ta yi pretending haka za ta yi ta ce kai wane fa yana kaza, ni ma dai kaza kaza. To wallahi duk haka tafi soyayyan take. Muddin in kai haƙuri baka nuna mata cewa kai fa namiji ne, kai fa babba ne, kai menene.
A to ai dole a tsaya tsaya haba.
Tsaya ka ji, tsaya, a'a a'a. Wallahi tsaya in kai magana na. Me yasa ba za
Dole namiji sai ya nuna shi namiji ne. Eh, ba dalilin da namiji zai koma mace.
Ban ce namiji kai ya koma shi ba namiji ba ne, amma akwai abin da ka sani cewa wai fushi da menene nuna girma ko me shi yake jawo ma raini.
Ai boss ne.
Ka gane?
Oh, ya zubar da girmansa.
Ko misali yanzu Ka kai.
Soyayya. Allah ya bar soyayya.
Masu bibiyar mu ta wannan shafi, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a kuma wani sabon shirin na dandalin samari da 'yan mata. Ni ne naku kamar kullum Suleiman Ibrahim Sis da kuma abokiyar aiki
Hajara Adam Ladan.
Hajara, barkanmu da wannan lokaci.
To barkanmu da sake kasancewa.
To kamar kowane mako, yau ma muna tafe da maudu'i da za mu tattauna tare da masu sauraro. Maudu'in yana cewa me yasa waɗansu matan ba sa iya ba da haƙuri ga masoyansu idan sun yi musu laifi? Kin san an ce matar na tuba ba ta rasa mijin aure.
Haka ne.
Kuma tasirin ba da haƙuri a soyayya, Hajara, yana da ƙarfin gaske. Amma na fahimci cewa a zamanin nan mata suna jin cewa gaskiya ba zan iya ba shi haƙuri ba saboda ni ma ya kamata a ce kin gane irin wannan abun. To me yasa su matan wai ba sa iya ba da haƙuri?
Haka ne.
Amma suna so maybe in su maza sun musu laifi su ba su haƙuri.
To, da farko dai ɗabi'u koyawa ake yi. Kamar yadda a soyayya idan kuka taso kana nuna mata tausayawa da meye da me da kulawa, ita ma ko bata iya ba a haka za ta ɗauka. Ko don ba komai, ko don irin ka gane, ko don irin kamar ta yi pretending haka za ta yi ta ce kai wane fa yana kaza, ni ma dai kaza kaza. To wallahi duk haka tafi soyayyan take. Muddin in kai haƙuri baka nuna mata cewa kai fa namiji ne, kai fa babba ne, kai menene.
A to ai dole a tsaya tsaya haba.
Tsaya ka ji, tsaya, a'a a'a. Wallahi tsaya in kai magana na. Me yasa ba za
Dole namiji sai ya nuna shi namiji ne. Eh, ba dalilin da namiji zai koma mace.
Ban ce namiji kai ya koma shi ba namiji ba ne, amma akwai abin da ka sani cewa wai fushi da menene nuna girma ko me shi yake jawo ma raini.
Ai boss ne.
Ka gane?
Oh, ya zubar da girmansa.
Ko misali yanzu Ka kai. Ka gane me nake nufi?
A ya zubar da girmansa.
A misali a gida ne zaka ga wai babban wa ana ganin shi, zaka ga ana gudu, ana shiga ɗaki, ana menene. To daga ƙarshe sai an raina shi. Sai ka ga ma wanda irin kawai shi bai damu ma in suna sabgan su ya musu magana ba ko ma menene, sai ka ga yana cewa a yi abu, wallahi za a yi. Shuka wancan sai a ce ba dai wannan faɗa ba ne kawai ko duka, ni na gaji kaza kaza. Ka gane irin abun? To ita haka soyayya. In ka ce zaka nuna girman kai wa soyayya, ka je kana son yarinya, girman kai ba shi da amfani a tunda ka riga Yawwa, to Aini yanda ka fassara ni ne, ba wai ina nufin cewa ya je ya wani kai ya nuna shi namiji ne, kai ya menene menene.
Ai dama ba mu ce girman kai ba. Ba mu kawo shi ba ma.
Ai ba sai ka nuna cewa kai menene kai menene zaka cika namiji ba.
Ya dai zama 20 shi.
Yawwa, akwai abubuwan da idan ma ka lura da cewa in kana son ta ɗin, ka lura da cewa in ta maka laifi ba ta gane kuskuren ta, ba ta baka haƙuri haka, ka gane, to kai kuma irin ba wai faɗa mata za ka yi ba.
To ya za ka yi mata?
Ba faɗa mata za ka yi ba. Kamar a misali irin kai idan ka yi mata, kowane ɓangare suna yi, ka gane, mata da maza duk suna yi. In ka mata laifi irin farko ma idan ka saba yi mata, ka gane, idan ka saba in ka yi mata abu ka ce to shikenan ya wuce, ki yi haƙuri ko kuma mene, ba amma an ce wai ki yi haƙuri ɗin ya menene irin I'm sorry ɗin nan baya nuna irin ka gane ko. To idan ka ce to shikenan ki yi haƙuri ya wuce, to ita ma wallahi nan gaba in ta yi maka wallahi sai ta baka.
Wato idan na fahimce ki, duk inda kika je kika gama wannan zagayen kina nuna laifin maza ne.
Ba ni ban ce laifinsu ba ne, haka zalika ma ita ma haka zalika, ka gane, in shi ma baya baki haƙuri yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, ke ma irin a misali idan kin masa abu haka sai ki ce ka yi haƙuri ka meye ka meye. To me yasa zaka ga wasu irin wasu mazan masu taurin kai menene, sai a ce Ki dai ci gaba da ƙoƙari, insha Allahu za ki janyo hankalin shi, kaza kaza. Ai faɗa da wani hargagi da meye, ka gane, duk ba shi yake kawo maslaha a zamantakewa ba. To in dai ɗaya yana ƙoƙari, ka gane, ya kwantar da kai, to wallahi wata rana ɗaya ma sai ya kwantar da kai.
To yanzu kina son namiji ya fara kwantar da kai kafin mace ta kwantar da kai kenan.
Ai ni ban ce ya kwantar da kai ba.
A to me kike nufi?
Zai iya yiwuwa maybe a wannan ɗinta da ta ba a zamantakewanta da ta yi na baya da wani, ita duk bata san irin wannan abubuwan ba, ka gane? Shi kuma idan ya fahimci hakan kuma ya san cewa da gaske yana son ta ɗin, to zai iya seta ta akan hanya. Idan bata seta ba, in ya ga kuma tafiyan su ba za ta zo wannan ba, sai ya je ya nemi wata.
To me yasa kike tunanin sai lallai namiji ya dinga fara bata haƙuri?
Ai ban ce ba.
Ya koya mata fara bada haƙuri kafin ita ta bashi haƙuri. Wai kuma namiji shine boss.
Kaga ba maza ba, ba maza ba.
Kalmar boss ɗin nan ce ba kya so.
A cire magana.
Namiji shine boss.
To shine boss, ya je ya ci bosancin shi.
Haka ne mana.
Sai je ya ci bosancin shi. Wallahi zai je ya ci ba. Ai shi harka in kana neman soyayya da sulhu, kamar yadda nake faɗa maka a baya, faɗa ko wani nuna girma ko me, wallahi duk mata ƴan rarrashi ne.
Haka.
In ka ce za ka biye musu, ba wanda ya iya kai su iya tsiwa. Amma duk tsiwan mace in ka fi da ita ta lallami.
To na yadda mata 'yan rarrashi ne, su kuma maza kin san menene?
Su kuma suna da son a ba su girman su.
Yawwa. So idan za a yi haka za a zauna lafiya.
To shine nake gaya maka
To amma wasu matan bara ki ji, za su yi laifi. Sun san sun yi laifi. Amma they feel irin ni bai isa na bashi haƙuri ba.
Ban maka musu ba, akwai masu yin haka gaskiya.
Kin gane? To irin su muke magana. Me yasa ba sa yi?
Akwai masu yin haka. To shine ni kuma na kawo wannan maganar tawa da na ce sai ya seta ta akan hanya. Idan bata setu ba kuma ya ga cewa ba zai iya ɗaukan wannan rashin haƙurin da bata bashi ba, sai ya rabu da ita ya je ya nemi wata wacce za ta iya bashi haƙurin, za ta mutunta shi, ka gane? Amma in maganan gaskiya
To da yake mu yanzu so muke mu gyara zamantakewa.
in dai mace In dai mace tana son ka.
Su waɗanda ba sa iya ba da haƙurin nan, me ya kamata su yi?
To gaskiya in dai aka ce zamantakewa ne da ake yin shi kuma kin yarda da cewa kina son shi kuma za ku yi wata rayuwa, rayuwar aure, rayuwar aure da ake fatan cewa mutuwa ce za ta raba. To gaskiya dole ne musamman ma mu mata sai mun sassautar da kanmu. Saboda a lokacin da muka ce mun bar gaban iyayenmu fa, kulawan mu, ci da sha ya rataya a hannun wannan mijin namu. Yanda muke yi wa iyayenmu biyayya, ko kuma in ce mahaifinmu biyayya, muna ganin cewa ya isa da mu, yana ciyar da mu, yana tufatar da mu, to wannan mijin ma fa shi wataƙila ma abin da ma mijinki zai miki a gidanku mahaifinki baya miki, wallahi suna nan da yawa. Akwai wanda zaka ga tana aure mijin ya siya mata yayi mota, ya siya mata mene, a gidanku ba a siya miki ba.
Kuma sannan Hajara, ya kamata a ce matan su gane cewa zamantakewa tsakanin namiji da mace, dole namiji yana gaban mace. Ba yanda za ki yi wannan haka yake.
Sosai.
Kuma dole ne idan kin masa laifi ki koyi ba da haƙuri.
Sosai.
Because ba da haƙuri zai gyara matsaloli da yawa.
Ƙwarai da gaske.
Namiji idan kika yi mai laifi yana jiran ki ce ya haƙuri ne, ba zan ƙara ba. Wannan abun zai kankare matsaloli da yawa da suke tasowa a zamantakewa ta soyayya. Amma mace idan tana da girman kan ba za ta ba da haƙuri ba, ko tana da izzar cewa ba za ta ba da haƙuri ba, ko tana kallon cewa ƙasƙanci ne, ba magana ce ta ƙasƙanci ba, magana ce ta namiji da mace. Ba kuma ana nufin mace wai idan tana ba da haƙuri ya zamana cewa a ƙasa, no, ba haka ba ne ba.
Ba haka ba ne.
Wannan shi yake nuna cewa a zamantakewa dole akwai wanda zai saɓa wani, akwai wanda zai wani.
Kuma zaki ƙara zaki ƙara ƙima da martaba a idon shi, kuma duk inda ya je, ko da a ce gurin wata ya je menene, wannan biyayyan da kike mai da girman da kike bashi a matsayin ki ba zai taɓa mantawa da ke ba. Kuma ko wani abu zai miki haka mara daɗi, zai tunano wannan girmamawan da kike masa, wallahi ba zai taɓa wulaƙanta ki ba.
Ko da ya yi yunƙurin yi miki wani abu, kamar yadda kika faɗa ɗin, da zarar kin ba da haƙuri magana ta wuce.
Shi fa wani namiji kawai jira yake, already in ta mai laifi ya riga ya sauka, amma kuma jira kawai yake a ba da haƙurin saboda wannan isan nasu.
Mazantakar.
Ka gane? Shi already ya yafe miki, amma so yake ki gane cewa fa kin fa yi laifin fa.
Dama shi namiji ai raƙumi ne da akala.
To Sosai.
Jansa kawai zaki dinga yi, amma idan kin iya karantar shi.
An ce wai wane irin magana ake, aka ce wai idan ko da so da ƙauna ko menene, wai sai ki aiki ma mijinki Lagos ne ko
A sosai, to ana aiken mu abin da ya fi Lagos ma ba zuwa za a je a dawo.
Wai wai za ki tura shi Lagos ya tafi. To wannan haka yake. Kullum ina faɗa cewa shi namiji, ba na son in faɗi kalman.
Ki faɗi mana.
Amma ba matsala ba, namiji wawa ne. In kika gane kanshi wallahi sai yanda kika yi da shi.
Ba fa kalmar wawa ta zagi ba, tana nufin shi yana da saurin biyayya wa mace idan ta fahimci girmansa ta kuma ba shi girmansa.
Yauwa, ba ta zagi ba. Wannan haka yake. Yanzu bari mu je ga, na ga tuntuni an wallafa a shafinmu na Facebook, mu ji abin da ake faɗa.
Ga saƙon Adamu Abdulkadir Musa journalist, shi wannan dai fatan alkhairi. Sai D Tahir A Ahmad ya ce wannan ba wani abu yake kawo haka ba face girman kai kawai. Sai kuma Mus'ad Sani Nasara ya ce ni kam a nawa ra'ayin rashin sanin darajar so shi yake kawo hakan, daga Mus'ad kenan. Rayyani Sadi Rayyani ya ce ba su iya ba ne kawai. To me ba su iya ba?
Ba su iya ba da haƙurin ba.
Ko?
Eh.
S Chairman Tokara ya ce saboda suna ganin in sun ba da haƙuri kamar ƙimarsu za ta ragu. Kuma gaskiya kamar haka ne, amma kuma ba haka ba ne.
Ba haka ba ne.
Eh, haka wasu suke tunani.
Ƙimar ce ma za ta ƙaru.
Ƙimar ce za ta ƙaru, za ki ƙara ƙima a idon shi.
Gaskiya ne. To akwai Muhammad Shamsu Idris Rano ya ce idan mace ta ga saurayi ya fi damuwa da ita, za ta yi masa ma fiye da haka, kuma ba za ta ringa jin maganarsa sosai ba. Don haka in dai mutum ya nuna ya damu da yana son ta fiye da inda take son shi, to dole ta ƙi ba shi haƙuri idan sun ɓata. Saƙo daga Dini Idu Rano. Sannan Awal Sha'ibu Amfani ya ce salam, fatan alkhairi ga tashar Ammasco. To a gaskiya abin da ya sa mata ba sa iya ba da haƙuri idan sun yi kuskure girman kai ne, akwai waɗanda kuma haka halittar su take. Da fatan za ku tashi lafiya. So sai su canza gaskiya. Ko ba haka ba?
Sosai.
Abu Zara Dakata ya ce ai gani suke su fa sun faɗo, wato sun faɗo idan suka ba da haƙuri.
Sun faɗo idan suka ba da
Sai dai a ba su. From Abu Zara Autan Moms. Lover boy.
So ina ganin mu datse Mu datse karanto saƙonnin da saƙon Loba Boy.
Shi lover boy ne. Eh, to. To shi kenan, dole za mu ja akalar shirin, amma kuma za ku iya ci gaba da tafka muhawara a comment section. Ku bayyana ra'ayoyinku game da wannan maudu'in da muka tattauna a kai. Shin me yasa mata ba sa iya ba da haƙuri idan suka yi wa maza laifi? Sunana Suleiman Ibrahim Sis tare da abokiyar aiki
Hajara Adam Ladan.
Nake cewa ku danna mana like sannan ku yi sharing. Kuma bibi sauran shirye-shiryen da muka wallafa muku a shafinmu na YouTube.
To muke cewa a kasance da mu wani makon idan Allah ya kai mu.
Soyayya.